Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mako da yaushe, kamar yadda muke muku bayani a baya da cewa za mu dinga gabatar muku da shirye-shirye namu a cikin wannan program namu wanda za mu dinga yi. To a yanzu alhamdulillahi mun fito muku da sabon wani program wanda za mu dinga yi in Allah ya so ya yarda. Duk lokaci-lokaci za mu dinga yi muku wannan program kuma muna sawo muku shi za ku dinga kallo a wannan lokaci. Akwai wasu waƙoƙi waɗanda waƙoƙin nan za su iya mu iya ce musu na tarihi ne, waɗanda suka ba da wani abin al'ajabi a wannan waƙoƙi. Za mu iya zaƙulo muku su da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, za mu ɗan yi muku ɗan sharhi a kansu. Kuma bayan haka, kamar a wannan lokaci za ku dinga sauraron mu a cikin wannan gidan talabijin namu mai albarka a koda yaushe. Ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya so yarda za ku dinga samun mu da abubuwa daban-daban a cikin gidan wannan talabijin namu mai albarka. Saboda haka yanzu ku ɗan biyo ni kaɗan, in Allah ya so yarda za mu kunna muku wato wata shahararriyar waƙa wacce aka yi wa Abdulrazak Ebola. Wannan waƙa da aka yi wa Abdulrazak Ebola ta kafa tarihi. Me za mu ce ta kafa tarihi a ciki? Abdulrazak Ebola dai a lokacin da ya bar dambe, ya bar dambe, a ranar da ya bar dambe ya zo ya aje kayan yaƙin dambensa. Abdulrazak Ebola yana kuka ya rabu da wannan dambe. A ranar da ya rabu da ta, ya rabu da wannan dambe, wato Alhaji Labaran Dan Omba ya masa wannan shahararriyar waƙa, wacce wannan waƙa da Ebola a lokacin yana ci gaba da dan baka masa wannan waƙar, ba mu san irin kwazon da za ta sa Abdulrazak Ebola ba. Saboda hakan ma sauraron mu, ku dan jira kaɗan, yanzu zan kunna muku wannan waƙa a cikin gidan wannan talabijin namu. Za ku ji waƙar, sannan kuma za ku ga ɗan abu kaɗan daga cikin hotunan a lokacin da Abdulrazak Ebola yake kuka a cikin wannan gidan talabijin namu, kamar haka yanzu misali inda zan kunna muku ku gani a wannan lokaci. Saboda haka a ko da yaushe in Allah ya so yarda muna ƙara gaya muku a gidan wannan TV namu, ku biyo mu ku dinga kallon abubuwa na nishaɗi wanda za su dinga sa ku nishaɗi da abubuwa kaza. Saboda haka zaka ku ci gaba da kallon wannan kafin
Ya yi shirin gaba da bayi. Ya ramuna hido ya jalla sarki. Ya ramuna hido. Dan farau duna na dogon auta. Na yarda da duniya sai hankali ba. Na yarda da duniya sai hankali. Sha'anin duniya kaban tsoro, sha'anin duniya kaban tausayi, wata rana ko zai hirgita ni. Ni dai labarano mai duka turu al'amarin ta. Zai wane ka matsa in zan yi waƙa, in sa suna ka cikin waƙa, kuma gashi kai ba ka ba ni komi.
Amma ko
Ka matsa haka kawai. To inda mutum bai ra'ayi na, to in ko mutum bai ba abinsa, mai kiɗa Ɗawisu mai kyan ado na diye-diye, na gode mai anguwa Aminu. Alhaji Tanko darakta, na gode. A sarkin Leman Kano, na gode. Ba kamaja ma dawaki, mu gode. Mutari na Amadu bare na da girma. Ka mutu yaro fasa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Yau da gobe kayan Allah. Ka mutu yaro fasa. In ba a ɗunguza ba a iza haka. Duhu kake ɗakin bori. Damben Maiduguri ya ɓaci tun da Bala Haɗari ya faɗi. Wata karuwa ne muna yanga. In ba a ɗunguza ba a iza. Salamun alaikum taro. Salamun alaikum taro. To ya jama'a ta wajen nan. Ɗan Gwamba ban cire yaro ba, ɗan Gwamba ban cire tsoho ba, sannan fa ban cire matasa ba. Duk mai neman mata na bariki ga aure ba, ɗan Gwamba ga addu'a wajen shi. Allah don saman bakwai da ka shirya, don ƙasan bakwai da ka shirya, don Linjila don Attaura, jalla raba mu da neman gilli. Nema da gilli na suna, nema da gilli na kuɗi, nema da gilli ta zumunci. Ni na yi so guda ba riba. Bari na yi kiɗa a makera, ban jarabtun gilli ba. Makwane waƙata, ban jarabtun gilli ba. Zugurma ne waƙata, ban jarabtun gilli ba. Ko Oloru ne waƙata, ban jarabtun gilli ba. Oyo Allah ka ne waƙata, ban jarabtun gilli ba. Ibadan ne waƙata, ban jarabtun gilli ba. Ogere ma da na yi kiɗana, ban jarabtun gilli ba. Ibafo da na zauna can, ban jarabtun gilli ba. Isheri kala na zauna, ban jarabtun gilli ba. Sai na tsallake gada, sai na shiga birnin Legas, matu yadda ne waƙata, ban jarabtun gilli ba. Alaba ne waƙata, ban jarabtun gilli ba. Bodija da ne waƙata, ban jarabtun gilli ba. Benin City ne waƙata, Aduwawa da na je ganga, ban jarabtun gilli ba. Owari ne waƙata, ban jarabtun gilli ba. Na shiga birnin Port Harcourt, dogon zango ne waƙata, ban jarab da ban jarabtun gilli ba. Na zagayo na dawo, sai na shigo Minna Naija, ban jarabtun gilli ba. Kaduna ne waƙata, ban jarabtun gilli ba. Na sake dawowa Abuja, gidan Ale Zuma diye diye, ban jarabtun gilli ba. Sai Maraba. A sai Maraba. Can gilli ta kama ni, al'amarin kama da asiri, sai ta ce mani sabon ɗinki, na ɗauki kuɗi.
Ga saraka da ‘yan kunne, na ɗauki kuɗi in ba da, kuma hadda hijabi kama da matar aure, na ɗauki kuɗi in ba da. An ko kowane sati in ɗauki kuɗi in ba da. Ta canye kuɗin mai ganga, ranar Lahadi in ta zo muka tashi da damben safe, shegiya ta tara mani hannu, na ɗauki kuɗi in ba da. Ni ban daɗi ba da kaina, sai dai abin da ta ce man, na roƙi addu'a ga mutane na. A ta canye kuɗin mai ganga, duk ba shi yabban haushi ba. Sai mun shiga ɗaki mun kwanta, ta tabbata na yi barci, sai ta bar ni a ɗaki kwance, ta ba wani ƙato gindi. Aikin banza a ban ƙauna, aikin banza a ban ƙauna. Dan dambe mu nema waƙa, in ka sami abin ka ka ɓoye, ka ban mu da ice, ɗauke ka jira mu na renin wayo.
Kafin zuwa wani lokaci kuma in Allah da, kamar yadda ne muku bayani cewa zan kawo muku abubuwa waɗanda za su ƙara sa ku nishaɗi da jin daɗi. Akwai hirarraki da nake kawowa daban-daban. Kuma nan gaba kaɗan akwai wani, in Allah da, sabon channel ɗina, ni nawa Musbahu Kano YouTube, amma sunansa ma bai fito ba. Za mu gaya muku sunansa, shi ma za ku yi sacin in Allah ya so yadda za ku yi mana subscribing. Idan kun yi subscribing a cikin wannan channel namu, in Allah da za ku dinga samun abubuwan da kuke so. Saboda shi kuma za mu dinga kawo muku shi duk abin duk sati sati za mu dinga sa abu a sati. Duk abin da muka yi yawo muka ɗauka, ko ba a nan garin ba, ko wace jiha ce muka je, za mu haɗa za mu dinga sa muku shi. Hirarraki ne kai da commentary daban-daban da za mu dinga sa muku a ciki. Bayan wannan ma za ku dinga tsinto mu da wasu ma akan harkokin sana'o'insa, za mu je mu yi musu tambayoyi a kai. To duk irin wannan abubuwan za ku dinga tsinta a ciki, wanda za ku dinga fahimtar wasu abubuwa na nishaɗi, shaɗi, bori, duka za ku dinga gan mu da kokawa, duk za ku dinga ganin mu da su in Allah ya so yarda. Amma sunan wannan channel, kowa ya baza kunnensa ya ji, za mu faɗe shi ba yanzu ba. Idan muka fara muku shi, za mu fara muku tallansa in Allah ya so yarda. Kuma kowa ya shiga ya subscribing, maganin ta kwana. Idan ya subscribing, no abin da muka saki zai dinga gani. Amma channel din yana nan, muna muku tanadi wanda duk wanda zai shiga channel din ya kalla abu, in Allah da zai ga nishaɗi da jin daɗi, za a ƙayatar da shi fiye da inda baka zato. Hirarraki ne na ban dariya da abubuwan da ya cancanta, wanda kana zaune ma ko an ɓata ma rai, zaka zo ka kalla, hankalinka ranka zai daɗi a cikin wannan lokaci. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu a kowane time. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube. Ina ƙara gaya muku cewa duk mai sau wanda zai ba mu shawara akan harkar wasan gargajiya zai iya bugo mana waya, za mu hira da shi, mu interview da shi. Abinda muke karɓa ba mai yawa ba ne ba, muna karɓar ₦5,000 idan ta waya ne. Idan ta face to face zaka zo mu yi da kai, muna karɓar ₦10,000. Ku ci gaba da biyo mu in Allah da. Kuma wannan shine farko, kuma ba shine ƙarshe ba. In dai muna raye, in Allah ya so da za ku dinga ganin mu da shi a kowane lokaci. Ni ne naku da abokin aiki na a cikin gidan wannan talabijin nawa mai albarka, Abdulrazak. Insha Allah shi ma muna nan za ku gan mu da shi. Kuma akwai wasanni da kuka muna yi na barkwanci haka, na drama, wanda kwana biyu za ku ga ba ma yi, ba ma kawo muku. Kuma in Allah da shi ma yana nan, muna nan muna wani shirye-shirye ne wanda za mu dinga kawo muku abubuwan nishaɗi. In Allah da za mu dinga kawo muku. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. Na gode.